أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، salawatullahi wa salamuhu alaihi. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau wannan channel namu mai albarka ya yi niyya ne ya waiwayi abubuwan da ke damun mata ta ɓangaren sha'awa. Da yawa akwai matan da suke fama da matsalar ɗaukewar sha'awa, su ji kwata-kwata ba sa buƙatar namiji, ba sa sha'awar namiji, yayin da mazajen suke da buƙatar su, su kuma su ga kamar suna takura musu. To insha Allahu za mu tattauna akan abubuwa waɗanda za su taimaka da kuma neman taimakon Allah insha Allahu. Manyan abubuwan dai da suke ɗauke wa mata sha'awa guda huɗu ne. Na farko akwai abin da ake ce masa infection. Infection wata cuta ce da take samun mata ko dai sakamakon haihuwa ko ciwo ko wata cuta, wanda duk yanda za a yi mace ba za ta yi sha'awa ba, sannan ko da namiji yana saduwa da ita ba za ta ji me ake yi ba. Irin wannan ana samun mata da yawa waɗanda sun haihu da yawa, haihuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, amma su dai kawai suna yi ne a matsayin bauta ga Allah Subhanahu wa ta'ala ba tare da suna fahimtar me ake yi ba. To duk macen da ta tsinci kanta a irin wannan, abu na farko da ya kamata ta je asibiti, ta yi musu bayani ga halin da take ciki, ta gaya musu komai da komai, kuma ta gaya musu tsawon lokacin da ta kasance tana haka. Idan sakamakon matsala ce ta haihuwa, to ba daɗewa sai ta gaya musu ga dalilin, to insha Allahu za su yi ƙoƙari domin su magance. Sai abu na biyu kuma akwai matsalar sanyi, wadda ba infection ba ne ba amma sanyi ne, wanda yarinya tun tana ƙarama mu'amala da shan ƙanƙara da sauran abubuwa da zama kan wajen sanyi, to wannan sanyi yana tasiri a jikin mace, yana tattaruwa. To wannan ma duk irin maganin da za ta sha, sha maganin mata, ta sha duk wani haɗe-haɗe da za a yi, ba zai mata ba. To wannan maganin wannan sanyi yana da kyau mace ta nemi magani. Daga cikin abubuwan da suke magance wannan sanyi, abubuwan dai da suke ɗauke wa mata sha'awa guda huɗu ne. Na farko akwai abin da ake ce masa infection. Infection wata cuta ce da take samun mata ko dai sakamakon haihuwa ko ciwo ko wata cuta, wanda duk yanda za a yi mace ba za ta yi sha'awa ba, sannan ko da namiji yana saduwa da ita ba za ta ji me ake yi ba. Irin wannan ana samun mata da yawa waɗanda sun haihu da yawa, haihuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, amma su dai kawai suna yi ne a matsayin bauta ga Allah Subhanahu wa ta'ala ba tare da suna fahimtar me ake yi ba. To duk macen da ta tsinci kanta a irin wannan, abu na farko da ya kamata ta je asibiti, ta yi musu bayani ga halin da take ciki, ta gaya musu komai da komai, kuma ta gaya musu tsawon lokacin da ta kasance tana haka. Idan sakamakon matsala ce ta haihuwa, to ba daɗewa sai ta gaya musu ga dalilin, to insha Allahu za su yi ƙoƙari domin su magance. Sai abu na biyu kuma akwai matsalar sanyi, wadda ba infection ba ne ba amma sanyi ne, wanda yarinya tun tana ƙarama mu'amala da shan ƙanƙara da sauran abubuwa da zama kan wajen sanyi, to wannan sanyi yana tasiri a jikin mace, yana tattaruwa. To wannan ma duk irin maganin da za ta sha, sha maganin mata, ta sha duk wani haɗe-haɗe da za a yi, ba zai mata ba. To wannan maganin wannan sanyi yana da kyau mace ta nemi magani. Daga cikin abubuwan da suke magance wannan sanyi, na farko akwai haɗin zuma da citta. Mace ta dinga haɗawa tana sha da lemon tsami, insha Allahu za ta warware. Ko kuma Ta sami akwai abin da ake ce masa ɗan tamburawa, wannan koren maganin ko sabara, wanda shi ma idan ta samu tana sha, insha Allahu yana maganin sanyi. Ko kuma idan akwai wani shahararren mai ba da maganin gargajiya da ta sani, to ta lallaɓa ta je gunsa ta yi masa bayani domin za ta samu waraka. Sai abu na uku shi kuma rashin cin abinci mai gina jiki. Duk lokacin da mace ba ta cin abinci mai gina jiki, za ta ci karime-karime, ko kuma rashin cin abinci mai gina jiki talauci ne ya sa, ko kuma dai abin da zai sanya wannan, to lallai yana sa mace ta ji ba ta sha'awa, kuma ko da ana saduwa da ita ba za ta dinga jin komai ba. Don haka shawara a nan shi ne akwai abubuwa masu sauƙi wanda komai da komai, kuma ta gaya musu tsawon lokacin da ta kasance tana haka. Idan sakamakon matsala ce ta haihuwa, to ba daɗewa sai ta gaya musu ga dalilin, to insha Allahu za su yi ƙoƙari domin su magance. Sai abu na biyu kuma akwai matsalar sanyi wadda ba infection ba ne ba, amma sanyi ne wanda yarinya tun tana ƙarama mu'amala da shan ƙanƙara da sauran abubuwa da zama kan wajen sanyi, wannan sanyi yana tasiri a jikin mace, yana tattaruwa. To wannan ma duk irin maganin da za ta sha, sha maganin mata, ta sha duk wani haɗe-haɗe da za a yi, ba zai mata ba. To wannan maganin wannan sanyi yana da kyau mace ta nemi magani. Daga cikin abubuwan da suke magance wannan sanyi, na farko akwai haɗin zuma da citta. Mace ta dinga haɗawa tana sha da lemon tsami, insha Allahu za ta warware. Ko kuma ta sami akwai abin da ake ce masa ɗan tamburawa, wannan koren maganin ko sabara, wanda shi ma idan ta samu tana sha, insha Allahu yana maganin sanyi. Ko kuma idan akwai wani shahararren mai ba da maganin gargajiya da ta sani, to ta lallaɓa ta je gunsa ta yi masa bayani domin za ta samu waraka. Sai abu na uku shi kuma rashin cin abinci mai gina jiki. Duk lokacin da mace ba ta cin abinci mai gina jiki, za ta ci karime-karime, ko kuma rashin cin abinci mai gina jiki talauci ne ya sa, ko kuma dai abin da zai sanya wannan, to lallai yana sa mace ta ji ba ta sha'awa, kuma ko da ana saduwa da ita ba za ta dinga jin komai ba. Don haka shawara a nan shi ne akwai abubuwa masu sauƙi wanda malamai ko da yaushe suna yin bayani irin abincin da za a ci wanda zai gina jiki kuma zai kawo ni'ima ga mace, kamar kayan marmari irin su wake, irin su daidai da gero ɗin nan namu ma in dai za a kula a gyara shi. Ga misali abu ɗaya da zan bayar, duk macen da take fama da rashin ni'ima sakamakon rashin cin, za ta samu waraka. Sai abu na uku shi kuma rashin cin abinci mai gina jiki. Duk lokacin da mace ba ta cin abinci mai gina jiki, za ta ci karime-karime, ko kuma rashin cin abinci mai gina jiki talauci ne ya sa, ko kuma dai abin da zai sanya wannan, to lallai yana sa mace ta ji ba ta sha'awa, kuma ko da ana saduwa da ita ba za ta dinga jin komai ba. Don haka shawara a nan shi ne akwai abubuwa masu sauƙi wanda malamai ko da yaushe suna yin bayani irin abincin da za a ci wanda zai gina jiki kuma zai kawo ni'ima ga mace, kamar kayan marmari irin su wake, irin su daidai da gero ɗin nan namu ma in dai za a kula a gyara shi. Ga misali abu ɗaya da zan bayar, duk macen da take fama da rashin ni'ima sakamakon rashin cin abinci mai gina jiki, to ta samu gyaɗa, soyayyiyar gyaɗa mai gishiri haka, ko ba ma mai gishiri ba, in an soya ta aka ɓare ta, sai a samu aya mai kyau sai a haɗa a daka, ta samu madara ta dinga sha. Insha Allahu ni'imarta za ta dawo kuma jikinta zai dawo, in ramammiya ce ma za ta cika. Za a ɗau tsawon lokaci ana yin wannan. Ko kuma ta samu garin hulba, ta samu garin riɗi, ta samu aya, ta sami gyaɗa, ta haɗa ta daka. Idan ta haɗa lokaci ɗaya ta daka, to za ta dinga samu da ruwan zafi ana haɗawa da ruwan zafi ana sha, ana ɗan zuba garin madara ana haɗawa ana sha. To wannan insha Allahu duk macen da ta haɗa wannan za ta bani labari, domin ni'imarta za ta dawo, mijinta zai mamaki. Idan da yana shirin zai mata kishiya, to insha Allahu zai fasa matuƙar ta ci gaba da wannan haɗin, kuma za ta yi ƙiba, jikinta zai dawo idan da ita ramammiya ce. Sai abu na huɗu wanda shi ne na ƙarshe a cikin manyan abubuwan da suke hana mata sha'awa ko ke ɗauke musu sha'awa, Shine tashin hankali da yawan damuwa. Yayin da aka samu yanayi na tashin hankali, rikice-rikice a cikin gida ne, ba zaman lafiya, miji ba kyakkyawan mu'amala, ko ita ba ta yi wa mijinta kyakkyawan mu'amala, ko kuma tashin hankalin ya shafi na gabaki ɗayan al'umma ne, misali kamar yaƙe-yaƙe ko hare-hare, yawan sace-sace da yawan zuwa a sace mutane ko abun nan irin wannan, shi ma yana taimakawa mace kwata-kwata ta ji ba ta sha'awar ɗa namiji saboda irin wannan tashin hankalin, haka yawan damuwa. Kamar yadda muka sani ma, ita damuwa ai ba abin da take bari, za ta ɗauke walwala, daidai da kwanciyar hankali ma da ake a cikin gida ba ta bar ta ba. Don haka a daina yawan damuwa. Idan wani abu na matsatsi ya samu ɗan adam, to ya dinga komawa ga Allah, yana yawan hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To insha Allahu Allah zai yaye masa wannan damuwar. Da kuma addu'o'i da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya, waɗanda idan mutum yana cikin damuwa, to insha Allahu in dai yana yin wannan addu'o'in, Allah zai yaye masa, kamar su: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-ajaz wal kasal, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukl, wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. To insha Allahu wannan ma idan aka yawaita yi, Allah zai taimaka, damuwar da ake ciki Allah zai yaye. Ko kuma Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala, wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahala. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala, wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahala. Wannan shine ƙarshen abin da muka kawo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum assalam.
Kabar kana da caji ne ko kunna wutar ba kai ba?
Yanzu suka kawo.
Yanzu na zo ni kawai.
Na ganka ai. Zafi ana sha, ana ɗan zuba garin madara ana haɗawa ana sha. To wannan insha Allahu duk macen da ta haɗa wannan za ta bani labari, domin ni'imarta za ta dawo, mijinta zai mamaki. Idan da yana shirin zai mata kishiya, to insha Allahu zai fasa matuƙar ta ci gaba da wannan haɗin, kuma za ta yi ƙiba, jikinta zai dawo idan da ita ramammiya ce. Sai abu na huɗu, wanda shine na ƙarshe a cikin manyan abubuwan da suke hana mata sha'awa ko ke ɗauke musu sha'awa, shine tashin hankali da yawan damuwa. Yayin da aka samu yanayi na tashin hankali, rikice-rikice a cikin gida ne, ba zaman lafiya, miji ba kyakkyawan mu'amala, ko ita ba ta yi wa mijinta kyakkyawan mu'amala, ko kuma tashin hankalin ya shafi na gabaki ɗayan al'umma ne, misali kamar yaƙe-yaƙe ko hare-hare, yawan sace-sace da yawan zuwa a sace mutane ko abun nan irin wannan, shi ma yana taimakawa mace kwata-kwata ta ji ba ta sha'awar ɗa namiji saboda irin wannan tashin hankalin, haka yawan damuwa. Kamar yadda muka sani ma, ita damuwa ai ba abin da take bari, za ta ɗauke walwala, daidai da kwanciyar hankali ma da ake a cikin gida ba ta bar ta ba. Don haka a daina yawan damuwa. Idan wani abu na matsatsi ya samu ɗan adam, to ya dinga komawa ga Allah, yana yawan hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To insha Allahu Allah zai yaye masa wannan damuwar. Da kuma addu'o'i da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya, waɗanda idan mutum yana cikin damuwa, to insha Allahu in dai yana yin wannan addu'o'in, Allah zai yaye masa, kamar su: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-ajaz wal kasal, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukl, wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. To insha Allahu wannan ma idan aka yawaita yi, Allah zai taimaka, damuwar da ake ciki Allah zai yaye. Ko kuma Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala, wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahala. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala, wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahala. Wannan shine ƙarshen abin da muka kawo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum assalam.
Kabar kana da caji ne ko kunna wutar ba kai ba?
Yanzu suka kawo.
Yanzu na zo ni kawai.
Na ganka ai.